Abin da za ka yi, ka yi shi don neman yardar Allah, ka yi shi don neman lada. Kada masu kabbara su ruɗa ka, da masu cewa sai kai, kai ne gwani, da masu cewa ka iya, da masu cewa kai Allah ya maka hikima, ya maka kaza. Wannan ka su ruɗe ka, ka zo kana yin abu kawai don gwaninta, don wasu ka burge su, don wasu su ji daɗi, ya zama manufarka ba Allah kake nufi ba. Ina fata an fahimci magana. Irin waɗannan ne Allah ya ba da labari cewa wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura. Za mu dimfari abin da suka aikata na aiki, in ji Allah, za mu mai da shi ƙura a bar watsarwa. Ina fata an fahimta. Yawwa, irin wannan ne Allah yake cewa badalahum min Allah ma lam yakunu ya tasibu. Zai bayyana gare su daga gurin Allah abin da ba su taɓa tsammani ba. Su suna ga sun yi aiki, suna jiran lada a gurin Allah. Allah ya ce wallahi abin da zai bayyana musu daga gurinmu ba su taɓa tsammanin zai bayyana musu ba, domin maimakon lada sai dai azaba, sai kuma bone da za su samu, saboda babu Allah a cikin zuciyarsu. Ka yi abu tsakaninka da Allah da manufar Allah kake nufi, wallahi sai duniyar ta zo ta durkusa a gabanka tana neman ka ruwa a jallo. Amma idan kai dan neman duniya, to na farko ba lalle ba ne ka samu duniyar, na biyu kuma dama lahira ka yi asararta. Yasa Allah yake cewa man kana yuridul ajilata ko? Eh? Eh, amma haka farkon ayar yake? Man kana yuridul ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u, sai ce me? Liman nuridu, sai ce thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madmuman madhura. Sai ce wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun, sai ce me? Fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Sai ce kullan numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbik wa ma kana ata'u rabbika mahdura. Allah ya ce man kana yuridul ajilata, wanda shi yana neman magaggauciya ne duniya, duk abin da yake yi bukatarsa ya za a yi duniya ta san da shi, ya za a yi ya samu wani abin duniya, ya za a yi ya yi amfani da wannan hanyar don ya tara duniya. To Allah ya ce aljanna lahu fiha ma nasha'u amma liman nuridu. Mun ga dama za mu gaggauto masa da abin da ya nema na duniyan nan, amma in mun ga dama, ga wanda muka ga dama. To shi yasa malamai suka ce akwai possibility ka yi aiki don duniya amma duniya bata samu ba, domin Allah ya ce liman nuridu, sai mun ga dama sannan ka samu. To in ma ka samu, me zai faru daga ƙarshe? Allah ya ce thumma ja'alna lahu jahannama, daga ƙarshe za mu sanya masa jahannama, yaslaha, zai shige ta madmuman madhura, yana abin zargi, yana tunkuɗaɗɗe daga rahamar Allah. Allah ya ce amma wa man arada al-akhirata, wanda duk yayi aiki dan neman lahira kuma dan neman yardar Allah, wa sa'alaha sa'yaha, kuma yayi aikin dan neman lahirar, ya nufi lahirar kuma yayi aikin, dan abun guda biyu ne. Ba wai kai ta zauna kana cewa Allah ba mu lahira, Allah ka ba mu aljanna, kuma baka yi aiki ba. A'a, kana aiki kuma kana cewa Allah ka datar da mu. Shine wa man arada al-akhirata kuma wa sa'alaha sa'ayaha, ka buƙaci lahira kuma ka yi aiki dan lahira. Ina fata an fahimci magana. Sai Allah ya ce fa ulaika kana sa'ayuhum mashkura, waɗannan aikin su ya zama abun a gode, abun a ba su lada, abun a yi musu gamdakatar, abun a datar da su duniyarsu da lahirarsu. Wallahi tallahi jama'a, aikin da duk muke yi ko da a zahirinsa ba aikin lahira ba ne, in ya zama manufar mu lahira ce, wallahi za mu samu alherin duniya da lahira. Amma idan ya zama dama aikin a zahirinsa ba don lahira ake yinsa ba, kuma zuciyarmu ma ba don lahiran muke yin aikin ba, to magana ta ɓaci.